Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ya ƴan uwa, wannan ayar in ka ɗauke ta ba za ka ɗora ta akan kowa a yau ba sai 'yan TikTok. Idan su ya rufe kawai yaɗa ɓarna suke, kuma duk malamin da zai zo ya ce musu wannan TikTok ɗin ɓarna ne, musamman ɓangaren batsa daga cikinsa da mata suke yi, su yi rawa ta kaza, su yi kaza. Wai ka ji fa a TikTok fa akwai abubuwa guda huɗu shi kaɗai ya ishe shi mummunan la'ana, kuma ya isa Allah ya saukar da wata sabuwar corona a kansa. Akwai section guda a TikTok na rawar mata ta duwawu. Shine mace kawai ta zo na ta juya ta tarawa da kuturinta, sai kuma ta yatso shi a TikTok don motsa wasu sha'awa al'ummar annabi ta lalace. Akwai kiɗan da ake sawa taɓa nan taɓa nan, sai budurwa sai ta kama mamanta ta matsa da kanta, sai ta dawo kuma ta kama kuturinta. Wai waƙa ce fa Bahaushe ne ita, taɓa nan taɓa nan, kuma tana yaɗuwa a cikin al'umma babu dare babu rana. Akwai waƙar da aka gina ta giya aka yaba da waƙar Ummul Khaba'ith. Allah ya ce uwar ɓarnar duk duniya babu sama da giya da maye. Allah ya la'anci giya har sau 9. To wannan giyar da kuke ji da gani tana fada waƙa da aka yi mata ta musamman, waƙa ce mai zaman kanta wanda a TikTok tana nan ana yaɗa wannan waƙar ta giya. Kuma musulmanmu ma har daga cikin matanmu yanzu suna zuwa suna yin wannan waƙar, suna yaban wannan giyar. Sai kaga wannan ya sha giyar ya watsa a kansa, wannan ya sha giyar ya watsa a jikinsa, kuma suna ci gaba da yaɗa wannan fasadin a cikin al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsani giya, ya haramta giya. Manzon Allah ya tsani giya, ya haramta giya. Wai musulmi kuma ya zo yana yin waƙa, yana rawa, yana tallan giya da sunan TikTok. Wannan ba kankanin bala'i ba ne, ba kankanuwar masiba bace wacce muka tsinci kanmu akan ta. Ya ƴan uwa, duk wanda bai tuba daga wannan TikTok din ba, to la'antar Allah za ta hau kansa, zai shiga kan, zai tsinci kansa cikin wanda Allah ya tsine musu. Allah ya kare mai tsari mu. Allah ya ce inna ma jaza'ul ladhina haribullaha wa rasulahu, sakamakon mutanen da suke yaƙar shari'ar Allah da ta manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke kai kawo wajen ɓata al'umma da ɓata ƙasa, an yuqattalu, Allah ya ce kawai ku kashe su, aw yusallabu, ko a gicciye su a tsire su, aw tuqatta aydihim, ko a yayyanke hannayensu, wa arjuluhum, da ƙafafunsu, min khilafin, wajen sabawa. Mana a yanke musu hannun dama, a yanke musu kafar hagu. Idan an yanke dama sai a yanke hagu, sai a ƙyale mutum a haka ya je ya zama sa a haka. Aw yunfaw min al-ardi, Allah ya ce ko kuma a daure su, a sa su a kurkuku, a ajiye su. Duk wannan ƴan matan da suke yaɗa barna a TikTok, kamata ya a gina gidan bursin mai zaman kanta, a rubuta bursin ɗin prison TikTok, prison ɗin ƴan TikTok, kawai a je a turmutsa su a ciki a ajiye su su zauna saboda a kame wa al'umma sharrinsu. Abin da yake kan shugabanni kenan, su tsaya su kirawo su su ce an hana TikTok su daina, wacce da aka ƙara kamawa tana rawa da gangan jikinta don ɓata al'ummar manzon Allah, ga bursun ɗin da za a je a ajiye ta. Yana daga cikin mafi girman fasadin da TikTok ɗin nan yake yi a cikin al'umma shine izhar al'uri, bayyana tsaraici. ‘Yan mata ba sa jin tsoron bayyana tsaraici. A TikTok ɗin nan fa akwai mace da za ta fito ƙarara tana kisin ɗin ‘yar uwarta mace, ba a ɓoye ba. Akwai wacce ta bayyana a TikTok ga ta ta kama wa ‘yar uwarta mace ɗaki a hotel. Ta ce nan muke shan sha'aninmu, mu ba ruwanmu da miji, ta ce lesbianism muke, kuma ta yaɗa, kuma yana nan yana yawo. Kai ka ce ba ta da dangi, ko kuma ba su da dangi, ba su da shugabanni, ba su da gwamnoni, kai ka ce ba su da wasu malamai da za su gaya musu su ji, kai ka ce ba su da wasu waliyai da suke jibantar lamarinsu. Matan aure suna yin barna sai su jefa TikTok. Mace daga gidanta fa zai ta yi rawa, wata waƙa wai jarumin maza ko wani wane ne, wata waƙa wai menene, haka dai zaka gani sun yi rawan, miji ma da mata zaka ga wai sun yi rawa a TikTok sun yada. Ko an zo free wedding picture, mutumin da ya zo yana dab da auren yarinya sai ya rawa sai a tura a TikTok, ko kuma su hotuna sai a yada a TikTok. Ka rasa wannan wacce iriyar al'umma ce, ina ta dosa, wani irin gidajenci ne yake shirin kama al'ummar mu da sunan wayewa, wanda shine ƙarshen gidadanci, shine ƙarshen jakantaka.
Matar da zaka aura a ce wai kana yaɗa hotonta a duniya ko kana yaɗa rawar ku kai da ita, wai kai ka waye. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ina gaya ma fa, yanzu har 'ya'ya ma masu mutunci a gida sun ɗauka TikTok ɗin nan abun arziki ne. Daga gidansu kawai sai su yi wani bidiyo ko su faɗi wata magana sai su watso. Wata yarinya ta yi TikTok ɗin ta ce ni fa baba ka mun aure, in baka mun aure ba zan lalace. Duk fa a TikTok zaka samu wannan. Wai babanta take gaya wannan, baba ka mun aure, in baka mun aure ba zan lalace. Kin daɗe biki lalace ba. Haka suke yaɗawa barna, kuma al'umma ta yi tsit. An rasa yadda za a yi da yaran nan, sun gagari mutane. An rasa wanda zai fito ya musu tsawa. Shugabanni kamar abin yana burge su ko yana ba su sha'awa. An kasa ɗaukan kowane irin mataki. Allah ya tsare mu ya kare mu. ‘Yan uwa, ku san wani abu, wallahi babbar alamar halakar al'umma shine irin wannan abubuwan da kuke gani. Mafi girman hanyar da zaka gane al'umma tana dab da rushewa, wallahi shine yaduwar wannan fasadin da shirin mutane, karbuwar wannan fasadin. Yanzu TikTok ɗin nan za ka yi mamaki, wallahi baka isa ka buɗe waya Android a gidanka ba akwai TikTok a ciki. Kuma Allah baya son shi, tsarinsa bala'i ne, masifa ne. Shi fa TikTok ɗin nan saifun ne wanda yake haddain, ma'abocin kaifi guda biyu. Za a iya amfani da shi wajen tallan ƙur'ani, saka wa'azi, sannan za a iya amfani da shi wajen mai fasadi. To yanzu amfani kaso 99.9 fasadi ake yi da shi, kaso 1 ne za ka samu aibin alheri a cikin TikTok. Amma wallahi 99% barna ce, fasadi ne, san rusar al'umma ne, yaƙi ne da Allah kuma yaƙi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna gani fa, kwanan nan wata ɗaya daga cikin 'yan TikTok ɗin fa ta zo wai suna yin musu na fasikanci da ita da wata, kawai sai ta ɗauki $100 ta Amurka ta yaga, ta ce in kin isa ki yaga. Ta kuma shiga mota ta ɗauki ₦1000, ƙarshen kuɗi a Najeriya, ta fato majina a kan hancinta, ta goga sabuwar ₦1000, ta mutsike tosasshen hancinta, sannan sai ta watsa ta yar a gilashin mota. Dalili uku ne. Na farko, wannan kuɗin kai ka san ta hanyar fasikanci ta same shi, ba kuɗi ne wanda ta sha wahala ta gumunta ta samu ba. Domin kuɗin da aka samu ta hanya mai kyau mai tsarki ba zai taɓa yiwuwa ya lalace ta wannan hanyar ba. Hanya ta biyu, wannan yana nuna maka cewa wannan TikTok ɗin masifarsa ta kai ya bayyana maka irin yadda duk da talaucin da al'umma suke ciki a yau, akwai wasu ɓoyayyun fasikai fajirai da sun ƙi taimakon wanda suke cikin yunwa, amma suna taimakon fasadi ta wannan hanyar. Abu na uku, yana bayyana maka ƙarara yadda wannan al'ummar ta Najeriya take rayuwa a ƙarƙashin rashin manufa. Wannan yarinya fa bai kamata ta yi wannan kuɗaɗen, wannan cin kashin, ta ƙara kwana ɗaya ba tare da an tsare ta ba. Sannan shawarar da muke gabaki shine, kuɗi kika yi wa rashin mutunci zai rama. Ba a yi wa kuɗi haka. Ki je za a baki shawara, za a gaya miki masu hankali irinki. Sai kin zo kina cewa a baki, sai ki karuwai nawa aka yi a duniya suka koma rayuwa a bakin junction suna bara. An yi karuwar da ta yi kuɗi na bala'i, amma ƙarshen rayuwarta a ƙarara a gaban mutane take ba haya, ta yi gaye ɗinta kuma ta sa hannu ta cinye. Duniya ce, ki bi ta a sannu a hankali da ke da ire-irenki. Kwanan nan wata fata fito, wai wani malami ya yi wa'azi a kan 'yan TikTok, sai ta ce wannan wa'azin banza kenan. Kwanan nan ta yi. Wani yaro ba ma karatun addini ya yi ba, ya fito ya ce, amma ke musulma ce ko kafira? Ce malaman al'ulama warathatul anbiya, cewa ta fa malamai in general, da wannan lafazin fa ta ce su ma ai ba zan iya maimaita lafazin ba, ta ce su ma malaman ai suna neman karuwai suna mu'amala da su, amma da wata sigar ta faɗa wacce ni ba zan iya faɗa yanzu ba. Ta ce kuma malamai in general, ta zage malaman addinin musulunci gaba ɗaya, ta ci mutuncinsu. Wannan ba shine TikTok. Ka duba fa ɗan ƴar is kuma sai wannan yaron ya wata dubara, sai ya nuno ta ta bayyana nonuwanta a waje, tsaraicinta, ya nuno ta tana rawa da mazaunanta, tana ƙarshen rashin mutunci da mazaunai tana yi, ta nuno ta tura wa duniya. Wai wannan ce ta zo kuma tana tsinewa malamai in general.
Wannan fa shine rayuwar yau da al'ummar mu take ciki. Ka duba wai har tsinan ne wanda nassin Qur'ani ya tsine masa. Manzo Allah ya ce ilanuhunna, bayan ya ce ilanuhunna ya ce dama dai mal'unat din tsinannu ne, wai tsinanniya ce take tsine wa masu albarka na ƙarshe a cikin al'umma. Ba wanda ya kai malami daraja a cikin al'umma. Wannan fa shine TikTok, masifar da take cikin sa. Kuma musulma ce, wai wannan musulma ce a cikin mutane. Allah ya kare mai tsare mu. Ya zo a cikin hadisin Ibn Umar radiyallahu an, annabi ya ce sayakuna akhiru ummati nisa'un kasiyatun ariyat ala ru'usihinna, zuwa ƙarshen hadisin wanda shine muka karanta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa min a'zami ma tudarrisuhu madrasatu TikTok, yana daga cikin mafi girman abin da makarantar TikTok take yadawa a cikin al'umma shine alfasha da batsa. Wannan shine farkon abin da zaka koya a cikin TikTok, alfasha da yanda ake yada ta. Abu na biyu, tsagwaran babu nau'in batsar da ba za ka samu a cikin TikTok ba, babu ita. Ubangiji ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu. Allah ya ce ba na son mutumin da yake bayyana barna. Ita barna ko da kana yin ta, ɓoye ta aka fi so sama da bayyana ta. Allah ya ce na tsani, ba na ƙaunar duk mutumin da zai bayyana barna. To shi ko TikTok ba abin da yake bayyanawa a fili a ƙarara shine barnar. Barnan nan min alqaul ko ta furci ce, Allah baya son a bayyana ta. To akwai wani abu da ya kamata mu gane a TikTok ɗin nan fa, idan aka kunna maka ashariyar wata, wallahi tallahi ɗan shekara 100 ma bai taɓa jin wannan ashariyar a duniya ba. Daga shekara 1, 2, 3, 4, 5 har yan shekara 100 wallahi bai taɓa ji ko a makota ko a hanya an yi wannan zagin ba. Amma wallahi zaka samu yarinya ta ɗura ashar, ta ci mutunci, ta yi ashar. Kuma ga wani tonan sili da suke yi wa juna a TikTok. Sai wannan yan lesbianism ta zo ta ce, ke baban Ibrahim, ai na yi lesbianism da ke, na yi kaza da kaza a guri da ke, don cin amana yarinya ta da na killace nake lesbianism da ita, ita za ki zagaye ki bawa kuɗi ki lesbianism da ita. Sai ita ma ta ce, to ai ke ma na kama ki kin yi lesbianism da yarinya ta kaza. Wayannan fa matan aure ne suke exchanging wai wayanda suke lesbianism da su bayan mazajen su sun fita. Duka yana TikTok. Hankalin al'umma ya gushe, sun kasa gane masifar wannan TikTok ɗin. Kawai barna ce aka sake ta tsarararta, kuma wallahi sai mun kwashi sakamakonta in ba mu tsaya mun yi da gaske ba. Hanya ta biyu, na ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu an, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal fuhsh fa inna Allah ta'ala la yuhibbul fuhsh. Ina jan hankalinku, ina gargaɗa ku, inji manzon Allah, da alfasha. Allah baya son alfasha. Wala mutafahish, haka Allah baya son mai koyar da al'umma alfasha. Ya zo a wani hadisin manzo Allah ce laysal mu'minu bitta'an wala la'an, baya dacewa da mu'mini ya zama mai suka, wala la'an ko mai tsinuwa, wala alfahish ko ya zama mai alfasha, wala albadhi ko mai furta batsa. Ya zo dai a cikin hadisin Abu Huraira, annabi ya ce alhaya'u min al-iman, kunya nau'i ce ta imani, wal imanu fil janna, imani fa yana cikin aljanna, wal baza, batsa kuwa min aljafa, nau'i ne na masifa da jafa'i, wal jafa'u fin nar, mai aikata jafa'i da masifa yana wuta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya yan uwa, yana daga cikin abin da aka jarrabi ma'abota yin TikTok da shi, babban jarraba mafi girma da cike cikin TikTok shine wanda suka fi kowa karɓarsa su ne mata. Su kuma mata su ne wanda shari'a ta fi ba su kulawa fiye da kowa a duniya. Manzon Allah bai tsaya ya lura da kare mutuncin wani irin yadda ya kula da kare mutuncin ya mace ba. Kuma haka manzon Allah ya tsoratar da maza daga fitinar mata. Manzon Allah ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru, a wata ruwayar fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Manzo Allah ya ce a baya na ban bar wata fitina mafi muni da za ta cutar da ɗa namiji ba irin fitinar ya mace. Manzo Allah ya ce abin da zai zo a bayana na sharrin ƴaƴa mata wajen ruɗan maza da halaka maza.
Manzo Allah ya ce to babu sama da mace. Mata za su halakar da maza da yawa, za su tabar da su, su sa su a cikin masifa. Shi yasa ma a wani hadisi manzo Allah ya ce ma ra'aytu min naqisati aqalin wa dinin azhaba lubbi azhaba li lubbi rajuli alhazimi min ihdakun. Annabi ya ce a bayana ban bar ma ra'aytu min naqisati aqal, ya ce ban san wasu wanda suke da raunin hankali da kuma rauni a cikin addini ba irin 'ya'ya mata. Yace kuma Allah ya musu wata baiwa, azhaba li lubbir rajuli, Allah ya ba su ƙarfin tafiya da zuciyar ɗa namiji. Alhazim, kai namijin ma za ka sami mai himma, amma yanzu nan ya mace za ta wargatsa masa lissafi. Ƙanƙanuwar yarinya sai ta riska shi a cikin bala'i da tashin hankali. Ba kwa mamaki sai ka ga wani ma'aikacin gwamnati babba an kama shi da karuwa, har an yi musu bidiyo kuma an yada. Mutum mai kima malam babba mai ofis guda, amma mace ta ribace shi ta rubuta shi. Baka mamakin wannan? Zaka ji an ce wane ma'aikaci babba ko wani mai matsayi na siyasa babba ya fito ƙararra fasiki ne, mace ta yi galaba a kansa saboda kida makirci na ya mace. Allah ya ba ta sinadarin da yanzu nan za ta narkar da zuciyar namiji. Baka ji za a iya gaya ma malami wane ya samu zamiya, ya mace ta rufta shi. Yanzu ba akwai matan da suna nan sun shirya malam wane da malam wane, bari mu rufta shi, mu masa talala, mu masa gadar zare, ya fada tarkon mu, nuna mutane duniya ɗan iska ne. Haka wata ba'ir iska ta yi rikodin voice ɗin wani malami ya nemi mata maganar batsa, wallahi ta turo ni da kaina na saurari maganar. Ta ce ai rufta shi ne ya dame mu, yana ta cewa mu daina mu daina. Wato su tsabar bala'in kyamata fa mai musu wa'azi ma ba su ƙyale shi ba, tarko suke ɗana mai. Saboda kawai a rushe kar abu Allah kar abu manzan Allah. Ƙarya kuke, Allah ba zai ba ku nasara ba. Ku gyara ku shiga aljanna ko ku ci gaba aka ku tafi wuta. Muna kuma roƙon Allah, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin ku, manyan ku da ƙananan ku. Kai hankali, matan nan bala'i ne wasu daga cikin su. Sharrin su da tsiyatakunsu ya wuce inda kake zato. Wallahi tana nan tana maka kallon wani abu, za ta shirya maka gadar dare ko sharri. Mace ba za ta ce ba ya takura mana ba, kalle shi, za mu sa a kore shi. A islamiyya fa ina jin na taɓa baku labari, a islamiyya malamin islamiyya ne yana so sai sun zama masu tarbiyya, ya matsa musu. Ita kuma daƙiƙiya ce, ba ta ɗaukan karatu, amma ba ta da daƙiƙanci wajen iya iskanci, ta ƙware. Kawai ran nan ta yi laifi, zaginsa mata ya tashi zai hukunta ta. Wallahi kawai sai ta rungume shi ta saka ƙara. Ana zuwa ta tara mutane ta ce ai ya taɓa mamanta. Babanta ya zo ya kwaɗa man mari, aka shiga rigima har police station. Uwarta mahaifiya ta ce ku dakata, wance zo. Ta zauna ta ce ki gaya mun tsakaninki da Allah, wannan abin da kika faɗa ya miki, ni da ke ne ba wanda zan gaya. Ta ce wallahi bai mun ba, takura min i. Amma fa ba ruwanta, za ta sa a kore shi daga islamiyya, a wargatsa masa background, duk inda aka gan shi a ce ma ustazin banza. Mace kenan ta shirya wannan saboda biyan bukatarta. Allah ya kare mai tsare mu. Ya uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar ƙwarai daga sharrin ƴa mace. Da haka duk mai hankali dole ne sai ya guji sharrin ƴa mace. Matar duk da ba taka ba, tsakaninka da ita kawai daga nesa ne, kai sabgar ta, kai sabgar ka kawai, ba ku da wata alaka. Ka yanke tsakaninka da kowace ƴa mace taka ce ko ƴarka ce ko wacce babu aure tsakaninku ce. Ba ruwanka da duk wani daɗin bakinta. Waya fa wata za ta bugo ma, wata ta bugo min waya daga Saudiya. Malam ni ne iyayena sun tsare ni, wallahi alazim, ta hanyar wannan Umar ta bugo. Ta bugo waya daga Saudiya ba, malam iyayena ne suka ce ba zan dawo wajen mijina ba. Menene ra'ayinka cewa na zauna ne musu biyayya ko in ƙyale in dawo mijina yana nan a Najeriya? Na ce shikenan. Sai ki dawo. Sai ta ce to malam abin da nake so in tambaye ka shine wai a wannan gari kake, a ina kake, in na zo in neme ka? Nace me alakar mu? Haka za su taimaka maganganu, za su daure ma kai. Shekaran jiya muna tare da wani amini na, wata ta bugo masa waya take ce masa ita wallahi tallahi dukkanin namijin da ta gani a duniya sai ta yi inzali. Ta ce kuma kai ma yanzu da muke waya inzalin nake.
Ta ce kaga ba fa maganar ƙani na kowa na kowa duk wanda na gani haka ne, kuma shekarunta ba su wuce 20 ba. Ta ce kuma malam kai ma fa yanzu da muke waya wallahi haka ne. Wata ta zo ta same ni, malam wallahi na yi mafarki, na yi mafarki, abuwan babin misali ne, malam na yi mafarki. Ta zo ta samu wani ba ni ba, ta ce malam na yi mafarki kana saduwa da ni haka kawai, ba ɗalibarsa ce a islamiyya. Sai ya ce eh ai ba wani abu ba ne ba, za ki iya mafarki babanki ma yana saduwa da ke. Sai ta ce a'udhu billah, sai ce ni ma a'udhu billah, kama gabanki. Ina gaya ma sharrinsu da makircinsu, Allah ya sa musu sinadari na barna. Shi sa Allah ya ce a killace su, a tsare su, a kare mutuncinsu, a hana su alaka da duk wanda za su iya samun maganar da su da juna.